Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Na Fi Ƙarfin Talaka, kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna ta ce, babana, a lokacin da na yi rayuwa da mahaifinku, ko abincin da za mu ci sai ya fita yake samowa ake ci, kuma a hakan muke zaune cikin kwanciyar hankali da ƙaunar juna. Amma na yi mamakin yadda kake faɗin irin arzikin da ke gidan Alhaji. Allah ya tsare sa a duk inda yake, ya bashi lafiya. Da amin suka amsa. Sannan Umar ya ce, Inna, yanzu ya kike jin jikin naki? Murmushi ta yi sannan ta ce, da sauƙi, so nake mu a sallame mu mu tafi gida. Amira ta ce, amma in dai muka koma gida zaki ba mu labarin asalin mu? Inna ta ce, insha Allahu zan gaya muku tunda lokacin faɗar yayi. Haka suka ci gaba da hirarsu mai daɗi ita da Umar ke ta ba su labarin zamansa a gidan da Hajiya Rahina ta tsare su. Ko da wasa bai shiga wa innarsa ya haɗu da Nur a gidan ba, domin tun sanda Nur ta wulaƙanta shi Inna ta tsani yarinyar sosai. Sai bayan sallar magariba sannan Haidar ya shigo asibitin. Kiran wayar Umar yayi don ba shi abincin da za su ci. Umar ya kalli Inna sannan ya ce, ɗan uwana ne ya zo, Inna. Inna ta ce, ka je wajen sa ku ci abinci, ku ci gaba da shirin ku ba tare da ka nuna na gane ba. Umar ɗagawa yayi sannan ya sa a handsfree. Magana Haidar ɗin ya fara da cewa, ɗan uwana, na iso, ga ni a reception. Ina so ka ce wa Inna zaka je ka siyo musu abinci sai ka taho. Kaga in ya so sai ka bani kayan jikinka na sa, sai na shiga da abincin, in ya so sai na ga jikin nata. Umar ya yi murmushi. Shikenan, ga nan zuwa, ɗan uwa, ba na minti 2. Inna sosai ta ji daɗin yadda ɗan nata ya kasance mai son ta ba tare da ya san ita ce mahaifiyarsa ba. Umar ne ya katse mata tunani da cewa, Inna, ina zuwa, kin ji? Don Allah in Haidar ya shigo shi ma ki bashi kulawar da kika ba mu. Inna ta yi murmushi sannan ta ce, zan bashi fiye da ta kuma, saboda tun yana yayayye dama shi bai samu kulawa ta ba kamar ku. Duban ta Umar yayi zai magana, da sauri ta katse sa da cewa, maza ka je, kar yayi ta jiran ka. Umar yana zuwa reception ya samu Haidar a zaune. Nan suka haɗa hannu suka gaisa, sannan kowa ya tambayi mai jiki. Umar ya tambayi Daɗi, shi ma Haidar ya tambayi Inna. Nan suka samu keɓaɓɓen waje suka canza kayan jikinsu sannan suka fito. Bayan wasu mintuna Haidar ya shigo, ya shiga ɗakin Inna da sallamarsa. Murmushi kawai Inna ta yi tana kallon Haidar, wata ƙaunar ɗan nata yana ratsa ta. Tabbas ta san dama Haidar ba lallai ya gane ta ba, domin tun yana shekara 2 aka raba ta da shi. Hawayen da ya cika idanuwanta ta yi saurin gogewa tana faɗin, babana, har ka an so abincin kenan? Haidar ya ƙaraso wajen da take yana murmushi sannan ya ce, alhamdulillahi, jiki yayi kyau innar mu. Ko yanzu za a iya sallamar mu. Sai da ya faɗi hakan sannan ya ɗan waske saboda yana son ɓata shirin su. Inna ta ce, ni ma so nake ka je ka amso sallamar mu tafi gida. Haidar ya ce, yanzu kuwa ki kwantar da hankalinki, yanzu dai ga abincin nan ku ci. Duban Amira yayi wacce ta kafe su da idanuwa tana kallo. A hankali ya ce, ƙanwata, lafiya kuwa? Wannan kallo tamkar yau kika fara gani na? Murmushi ta yi sannan ta ce, lafiya ƙalau yaya, kawai dai ina kallon uwa da ɗanta ne. A can ɓangaren Umar kuwa wayarsa ya ɗauko tare da wayarsa ya ɗauko da take nuna wayarsa ya ɗauko, take idanuwansa suka kai kan saƙon da Nur ta turo masa. Da sauri ya shiga cikin inbox ya fara karantawa. Ni ma na yi kewarka, duk da ba a son raina hakan ta kasance ba, amma yanzu na dawo gare ka da ɗumbin kulawa. Ina fatan a wannan lokacin za mu bayyana kanmu ga junanmu. Saƙo daga Minat Sharif. Umar da ya shiga wata murna tamkar ita ɗin ya gani, wani murmushi ya yi tare da hamdala da dawowar Aminatu cikin rayuwarsa. Tabbas a yanzu ba zai kuma yin sake ta sake yin nisa da shi ba. Tabbas shi ma yana son ganin ta don ya san ya santa a duk lokacin da ya tashi tunaninta ya kasance yana ganin ta a idanuwansa. Haidar na bawa Inna abinci a baki wayarsa ta shiga ruri. Da sauri ya ɗauka yana duba mai kiran nasa. Husna ce. Hakan ya zuba wa wayarsa idanuwa har ta katse. Sake kiran ta nan ma ya zuba mata idanuwa saboda yana jin kunyar ɗaga waya a gaban Inna. Inna tace, haba babana, ba kiran ka ake ba amma kake kin ɗagawa. Haidar ya sosa ƙiya yana cewa, zan kira anjima Inna. Kiran ne ya sake shigowa. Inna tace ya ɗaga. Ba musu ya ɗaga. Husna ta yi sallama tare da gaida shi. Amsawa ta yi tare da tambayar ta lafiyar ta. Amsawa ta yi da lafiyar ƙalau take sannan ta shiga tambayarsa tun jiya take kiransa bata samu ba, tana fatan lafiya. Nan Haidar ya shaida mata Inna ce ba lafiya, yana asibiti wajenta. A razana Husna ta furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya same ta? Haidar ya ce hawan jininta ne ya tashi. Nan ta shaida masa ga ta nan zuwa, za ta zo ta ga jikin nata. Nur da ke tsaye tun da ta ji Husna ta fara waya, da sauri ta laɓe da ta ji Husna na cewa ga ta nan zuwa. Nur ita ma da sauri ta hau sama don shiryawa, domin tabbas sai ta je asibitin ita ma. Husna ko da ta shirya ta fito da ta je hawa motar ta sai motar ta ki tashi. Fitowa ta yi kawai ta tari Napep ta tafi. Nur kuwa motar ta ta hau da sauri ta bi bayan Husna, a tare suka iso asibitin. Nan Nur ta nemi wajen parking space ta ajiye motar ta sannan ta fito. Husna kuwa tuni ta ba mai Napep kuɗin sa sannan ta nufi cikin asibitin. Umar yana zaune a reception, gaba ɗaya ya tafi tunanin innarsa akan me inna take son su yi haka bayan ta san tun girman sa.
Yake buƙatar ganin mahaifinsa. Tabbas ba zai nuna wa Haidar komai a kamar yadda ta umarce su, sai dai duk lokacin da daɗin nasa ya ji sauƙi, in har ya nuna masa shine mahaifinsa, to tabbas shi ma zai nuna masa shine babansa. Yayi nisa cikin tunani ya ji muryar Husna tana faɗin "Salamu alaikum." Da sauri ya ɗago da kansa yana duban ta, sannan ya ce "Wa alaikum salam." Husna za ta yi magana kenan sai ga Haidar ya fito daga wani lungu. Ai take Husna ta ruɗe ta zuba wa Haidar idanuwa, sannan ta dawo da idanuwan nata kan Umar shi ma. Haidar abin da yake gudu shine ya faru, don har ga Allah bai so Husna ta gansu su biyun yanzu ba. Dama fitowar da yayi yanzu zuwa yayi ya shaida Umar ya bar reception saboda Husna ce za ta zo. Ashe ya makara tun da gashi ta zo kuma har ta haɗu da su su biyu. Yanzu bai san yadda zai yi ba, bai san me zai ce mata ba. Nur da ke laɓe tana hango su tsayawa ta yi tana nazarin su don so take ta gano Umar, sai dai gaskiya yanzu sun rikita ta. Ba lallai ne ta iya gane su ba. Haidar yana ƙarasowa ya fara yi wa Husna murmushi tare da cewa "My dear, har kin zo kenan." Husna da ta tsaya tamkar an dasa ta, sai a lokacin ta ja ajiyar zuciya tana faɗin "Ya Umar, wai dama 'yan biyu ne kai, amma baka taɓa gaya min ba." Murmushi Haidar ya sannan ya ce "Ai gashi yanzu kin gan mu, a lokacin shi baya ƙasar shi yasa." Husna ta yi murmushi ta ce "Lallai ko a cikin 'yan biyu kuɗin na musamman ne, don wallahi kamar ku har ta ɓaci, wallahi farkon ganin ka da na yi ka taho sai da ƙirjina ya buga." Duban Umar ta yi sannan ta ce "Yayana, kai baka magana ne?" Murmushi Umar ya yana faɗin "Ina yi mana." Cike da girmamawa Husna ta shiga gaida shi tare da tambayar jikin Inna. Amsawa ya sannan ya miƙe yana barin wajen. Haidar da Husna suka nufi ɗakin da Inna take suna hira. Bin abinsu. Umar baya ya zagaya ya zauna yana nazarin Husna. Tabbas ba don soyayyar Minat ba da babu abin da zai sa bai amince da Husna ba. Don yarinyar tana da nutsuwa da kamun kai, gashi kwata-kwata ba ruwanta da nuna ita ɗin 'yar wani saɓanin yayarta. Nur ta daɗe a tsaye kansa tana nazarin sa, cikin gwada sa'a ta ce "Umar." Ɗagowa yayi tare da amsawa da cewa "Na'am." Ya na ganin Nur ya cika da mamakin ganinta. Nur ta samu waje kusa da shi ta zauna tana duban sa tare da cewa "Kace na yi sa'a da na gano ka." Murmushi kawai Umar ya yi mata bai ce komai ba, don har gobe in yana kallon Nur yakan tuno da iskancin da ta yi masa a rayuwa. Dalilin da ya sa ma yake kula ta a yanzu saboda darajar 'yar uwarta da kuma mahaifiyarta. A can ɗakin da Nur take ita kuwa, a can ɗakin da Inna take kuwa, ko da Inna ta ga Husna sosai ta yi murna, don dama ta daɗe tana yabawa da hankalin yarinyar, tuntuni take yi wa Umar sha'awarta, amma ganin yarinyar ta fito daga gidan wadata yasa ta tattara ta bar magana, don ta san ba lallai iyayenta su amince ba. Amma yanzu da ta ganta da Haidar sosai ta ji daɗi, tunda abin da ya Umar shine ya Haidar, kuma za ta so Husna ta auri Haidar ɗin domin ta san za su zauna lafiya tunda ta gano hakan. Husna zama ta yi bayan ta gaisa da Inna tana tambayar jikin Innar. Gaisawa suka yi da Amira sannan suka shigar da hirarsu. Amira ce ta miƙe tare da cewa "Inna, ina zuwa, bari na dawo." Bata jira cewar Inna ba ta fito wajen don tana son ganin Umar ta shaida masa zuwan Husna. Sai dai me, tana zagayowa baya ta hango Umar da Nur suna zaune suna hira. Duk da bata hango Nur sosai ba sai da ta gane ta, ai kuwa mugun fusata ta nufi wajen. Tana zuwa ta tsaya tana kallon su tare da cewa Umar ya tana cewa Umar "Yaya, me ya haɗa ka da wannan mara mutuncin? Ko har ka manta irin abin da ta aikata maka da ka zo ka saki jiki da ita kana hira?" Nur ta ɗago tana duban Amira, tabbas ba dan soyayyar Umar da ta gama da zuciyarta ba da wallahi wannan yarinyar sai ta gane wace ce ita. Yanayin kallon da take yi wa Amira kaɗai ya ba Umar tabbacin Nur ɗin tana kisma abin da za ta ce wa Amira ne. Umar saurin dakatar da Amira yayi sannan ya ce "Amira, ki koma inda kika fito yanzu." Yanayin yadda ya maganar ya sa Amira barin wajen ranta a matuƙar ɓace. Me yayanta yake nufi da hakan? Wato har wani matsayi ya bata haka har ya manta yadda ta wulaƙanta sa a idon duniya. Tana tafe idanuwanta a rufe saboda takaicin inda Umar ya yi mata. Karo suka ci da Husna ita da Haidar suna fitowa daga ɗakin Inna. Haidar yana ganin ta ya san akwai abin da ya faru, da sauri ya tare ta da cewa "Ƙanwata, me ya same ki ne na ganki haka?" Amira ta turo murmushi akan fuskar ta ce "Ba komai yaya, kawai ina son mu a ba mu sallama don na ga Inna ta fi buƙatar haka." Haidar ya ce "Okay, bari na je mu yi magana da doctor sai mu ji yanda za a yi." Nan Husna ta yi wa Amira sai an jima tare da addu'ar Allah ya bawa Inna lafiya. Da amin Amira ta amsa tana jin ina ma a ce Husna Umar ne za ta zaɓa. Tabbas da ta fi kowa jin daɗin haka, sai dai tunowa da ta yi waye Haidar ɗin shi ma a gare ta yasa ta ji sanyi ta nufi cikin ɗakin da Innar take ciki. Nur ta dubi Umar sannan ta cikin sanyin murya cike da kissa ta ce "Na san na yi ba daidai ba, amma ka yi haƙuri don Allah, insha Allahu ba zan sake hakan ba." Umar ya ce "Kar ki damu, ni bana riƙo, tuni na manta da abin da ya faru." Nur murmushi ta yi kawai sannan ta ce "Wai me ka zo yi wannan asibitin?" Umar ya ce "Inna ta ce ba ta da lafiya amma yanzu da sauƙi." Nur ta ce "Allah, inna lillahi, tashi ka raka ni in dubo ta." "Ai ban sani ba, ni ma duba ƙawata na zo yi shine na ganka a nan." Umar gudun kar Inna ta gansa da Nur yasa ya ce "Da kin bar shi saboda bacci take yanzu. Amira ce a wajenta kuma bana son ku ƙara samun matsala." Nur ta yi murmushi sannan ta ce "Ba wata matsala insha Allahu, ni dai ka zo mu je." Umar da ya Da ya ga ta da ƙarfi da yaji Nur na son zuwa wajen innarsa, da sauri ya ce, "Nur, ki yi haƙuri, insha Allahu zan ce kina mata sannu, kin san bana son samun matsala." Yana gama cewa haka ya shige ya barta a wajen. Nur bin sa tayi da idanuwa tana kallon sa har ya ƙure, sannan ta ce, "Umar, ina son ka sosai kuma zan bi duk hanyar da zan bi don in sami kanka da su iyayen naka." Tuni Amira ta shaida wa Inna abin da ya faru tsakaninta da Umar ɗin, har Nur ɗin da ta gan shi tare da shi sai da ta faɗa mata. Inna ta ce, "Wannan yarinyar dai wacce ta tozarta shi ita da mahaifinta, yarinyar da shi da kansa yake faɗin rashin tarbiyyarta." Amira ta ce, "Ita fa?" Inna, wallahi ni ma abin ya bani haushi, amma ki tambaye sa dalilin sa na yin hakan in ya shigo. Har da sai da ya ga tafiyar Husna sannan ya dawo ya nufi ofis ɗin likita. Sun gama komai an sallami Inna, ya biya kuɗin da aka kashe. Ya fito daga ofis ɗin dakta ya ga Umar zai shiga ɗakin Inna, da sauri Haidar ya ƙwala masa kira. Umar ya juyo sannan ya ce, "Tsaya." Yana ƙarasowa ya ce, "Ta ya zaka shiga kuma bayan ba kayan da ke jikina ka sa ba?" Umar ya dafe kai yana faɗin, "Na manta shaf, shikenan ka shiga ciki sai mu haɗu a waje kawai. A gida kawai." Haidar ya ce, "An sallame mu ai yanzu kawai fitowa za mu yi mu tafi gida." Umar ya ce, "Shikenan zan je na jira ku, amma ga wata kusurwar in ka har shiga gida sai ka shaida min in shiga." Umar Haidar ya amsa da to Umar sannan ya tafi. Bayan kwana 2 jikin Inna yayi sauƙi sosai, shi ma jikin Dadi ya fara motsi sosai. Haidar ya ji daɗi kuma a lokacin har an fara shirye-shiryen zaman kotu da Hajiya Rahina. Umar yanzu kusan kullum a gida yake kwana tunda har innarsa ta gane shi yanzu bai da damuwa, ga soyayyarsa da Minat wacce kullum take ƙara yin gaba. Don yanzu haka ma ta fara yi masa zancen yaushe za su haɗu. Shi ma yanzu ya ƙosa ya ga wacece Minat, ya Minat ɗinsa take, duk da a cikin zuciyarsa yana jin koya a ya take zai so ta tunda ya riga da ya kamu da soyayyarta. Nur kuwa gefe ɗaya tana da soyayya da UA, gefe ɗaya kuma zuciyarta ta karɓi soyayyar Umar ta ajiye don kusan kullum tana tare da begensa da shauƙinsa. Tuni zuciyarta ta gama shaida mata ya kamata ta tunkare sa ta shaida sirrin zuciyarsa, duk da wata zuciyar tana gargaɗinta akan kar ta kuskura ta aikata hakan. Haka dai ta yi ta tunani har ta tsaya a matsaya guda ɗaya wacce zuciyarta ta bata. Tun safe Haidar ya tashi ya fito domin tarbar wasu abokan kasuwancinsu da za su zo. Yana fita Hajiya Balki ta shiga ɗakin da Alhaji Bala yake kwance. Tun lokacin da Haidar ya canza masa ɗaki baya bari a shiga sai dai in shi Haidar ɗin ne yana ciki. Tana shigowa Alhaji ya rufe idanuwansa tamkar mai bacci. Hajiya Balki ta ƙare masa kallo sannan ta ɗauko wayarta ta kira ƙanwarta wato mahaifiyar Surayya. Tana ɗagawa Hajiya Balki ta ce, "Alhaji fa ya fara motsi, kin san dama na shaida miki Haidar yana nemo masa magani ba." Babar Surayya ta ce, "Ai ke kika sani tunda tun farko sai na ce miki ki asa masa wanda zai mutu kawai, ki sa ai masa wanda zai mutu kawai, kika ki yadda. Yanzu da ya mutu kuma mun yi nasarar aurawa Surayya Haidar, da ba shikenan ba, komai ya zama mallakin mu." Hajiya Balki ta ce, "Kin san Allah Haidar yana da wayo, bana son ya gane mu, shi yasa kika ga na yi haka. Dubi yanzu fa ki gani ya kama Hajiya Rahina, ita da bata iya buga game ɗin nata ba." Hajiya Surayya ta ce, "Yanzu me mafita? Shine kawai abin da zaki samo, don gaskiya gwanda ki san abin yi tun kafin ya farfaɗo." Hajiya Balki ta ce, "Ina so kawai in gano inda ya ajiye magunguna, daga nan sai mu san abin yi." Hajiya Surayya ta ce, "Shikenan, zan shigo anjima." Sosai Alhaji Bala ya shiga mamakin jin abubuwan da ke fitowa daga bakin matar tasa. Tabbas ya yarda da maganar nan ta Hausawa da suke cewa ashe makashinka yana nan tare da kai. Umar ya fito daga gidan kenan yana tafe yana gyara hannun links ɗinsa. Ji yayi ta bayansa an ce, "Barka da fitowa namijin duniya." Da sauri ya juyo, Nur ce tsaye ta sha kwalliya cikin wani las mai kyawun gaske. Murmushi ya mata sannan ya ce, "Hajiya Nur, daga ina haka?" Nur ta yi murmushi sannan ta ce, "Wajen ka na zo, ina so mu yi magana." Umar ya kalle ta cike da tunani sannan ya ce, "Ni kuma?" Ta ce, "Eh please, ko 5 minutes ne a taimaka min da shi." Umar ya kalli wajen da suke sannan ya ce, "Bai kamata mu tsaya a hanya ba, mu samu wani waje sai mu yi magana." Nur ta ce, "Please, in babu damuwa ka shigo motata sai mu je wani wajen, zai fi ko?" Umar ya ce, "Ba damuwa mu je, amma ki bani key don ban yarda mace ta yi driving ɗina ba." Murmushi Nur ta yi sannan ta ce, "Shikenan an gama, ranka shi daɗe, duk yanda ka ce haka za a yi." Mika masa makullin motar ta yi tare da yin sauri ta zagaya ta buɗe masa motar. Mamaki ne ya kama shi don ganin yadda Nur ɗin take masa. Nur kuwa wacce ya san ta da girman kai da wulaƙanta mutane, ga uwa uba tsanar talaka. Wai sai gashi yau ita ce ta buɗe wa talaka motar ta tana yin respecting ɗinsa. Bayan ya shiga ciki ita ma ta zagaya ta shiga, ya ja motar suka bar wajen. Duk abin da ya faru akan idanuwan Amira, da sauri ta nufi cikin gida tana ƙwala wa innar su kira.